Waɗanda suke da yanayin da an ma yafe musu, duk za mu ji. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Haka ayar ko? Faman kana minkum maridan naw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Ko min ayamin ukhra qira'a ce. Duk wanda cikin ku ya kasance maridan, ba shi da lafiya. Sai Allah ce maridan, kowane rashin lafiya ne ko. Daga nan za ka fahimci koda wanda shi jawo makanshi rashin lafiya, kamar yaya? To an ce shan magani iri kaza ya kauce ma ka'ida, shi kuma ya dinga ɗibgan maganin, kuma ya kamu da ciwo. Ai ka iya cewa shi jawo makanshi kenan. Tare da komai Allah ya kaddara ita, amma shi ne abin da bature ke kira causative agent, shi ya janyo. To ko da irin wannan ciwon ne, wanda ya zamanto ba shi da lafiya, au ala safarin, ko yana cikin wata tafiya, ko da tafiyar ta kai shi kallon ƙwallo ne a Lagos misali, har da shi. Ko da zai je bikin cashe rawa ne a wani gari, har da shi. Ko da zai yi tafiya ne a matsayin sana'a, wato gungu na ɓarayi, ce to ai mana addu'a za mu je sana'a, sana'an nan tamu, a mana addu'a, kuma sata zai tafi, har da shi. Domin aya mai tace faman kana minkum maridan aw ala safarin bin nakira. Nakira ɗin nan kuma ta zo ne a cikin sangali. Kun san sangali? Siyaqi irin na sharadi. Saboda sai ka ce duk wanda yake kan kowace irin tafiya, ba shi da lafiya ko tafiya, to fa iddatun min ayyamin ukhar. Haka aya take ko aramma? Wato ya ci abinci amma ya rama, shine iddatun, daga lasabtattu ƙididdigaggu na wasu kwanaki ukhar na daban. Duk ƙarƙashin wannan aya fa, don mu san hukuncin mahalicci kafin mu shiga cikin Ramadan ɗin ga da ga ka'in hadda na'in. Wa 'alal ladhina yutiquna fidya, waɗanda za su iya azumin da baƙar wahala shine yutiqun, daga ainihin ataqa yutiqu. Yanzu misali da Arabiya ba za ka ce da yaro ba hal tastati'u rafa al microphone, hal tutiqu, kai hal tutiq, la, ai taqa, abin da ke da bakar wahala baka iyawa. Ka samu murgujejen dutse ka ci yaro ya ɗauka, shin zaka ce hal tutiqu? Ba hal tastati'u ba. To wanda duk zai iya azumin nan da wahala a wahalce saboda yawan shekarun shi, ba zai iya ba. Ko kuma yana da wata sana'ar da sai an ci kwakwa a iya, misali masu haƙar kuza, ko dole sai ya je ya yi lodin siminti ya kai inda ake aiki ya samu abin kaiwa baki. Waɗannan za ka hararo su, kuma ba shi da sana'a sai wannan, in bai ba kuma ba za ci a gidan shi ba. To yutiqunahu kenan. Amma asalin maganar ana magana kan tsofaffi ne da shekarun sun kai, mutum ne balaga minal kibari itiya, 80, 90, 100, wake ta yi azumin. Akwai wani mara lafiya da muka samu labarin shi a wannan ƙasar tamu ta Hausa. Aka ce shi da wahala ya yi minti 10 ko 15 bai ci abinci ba. Ga zo na yi matsala ce. Har suka ce kullum motar shi daro-daro na abinci ne. Ya rasu tuntuni. Allah ji kanshi ya ji kanmu gaba da. To kaga wannan shine misalin alladhina yutiqunahu. Azumi ya faɗi akan shi. Da waɗanda zaka iya kawo su cikin wannan da'ira, mace mai ciki tana cikin alladhina yutiqunahu. In dai an tabbatar cikin nan wallahi in ta yi azumi za ta ci kwakwa, za ta wahala. In ya tabbata haka, akwai malaman da suka riskar da ita cikin alladhina yutiqunahu, ta ci abinci. Hakan matar da in ta yi azumi ruwan nono zai janye ɗanta ya ci kwakwa, ita ma tana cikin alladhina yutiqunahu, su sha azumin. Illa iyaka ya za a yi daga baya. Mu fahimtar mu za su ciyar da abinci ne, don ya ce fi da miskin, A ba da abinci ga mabukata. Illa iyaka mace mai ciki da shayar da nono wasu na cewa a'a, za ta rama kuma za ta ciyar. Ɗaya kenan. Za ta ciyar ne ban da ramuwa, ita ce fahimtar mu. Za ta rama ne ba ciyarwa. Wasu kuma suka ce ba ɗaya cikin wannan abu ɗin. Sun mata free ticket. Kun fahimta ko? Duk wannan mun fara da wannan ne mu ɗauko mana yanda hukunce-hukuncen suke har zuwa ƙarshen aya. To, kuma idan mutum wani dalili ya sa shi bai yi azumin nan ba saboda tafiya, tafiyar nan ta halal, akwai wanda suke cewa muddin tafiya in ta saƙo ce ba a yarda mutum ya sha azumi ba. Saboda me? Suka ce domin ku toshe ƙofa ga waɗanda ke son su mai da saɓon Ubangiji kamar wani abin ƙyala. To ku toshe musu gara ɓasar mashan azumi ɗin. Amma wani magana ba ta da ƙarfi. Muddin shi wanda zai je tafiya ya san saƙo ne amma ya je, in ya yarda saƙon ne Allah ya hana ya je, to ya yi ma Allah tsaurin ido kenan, a'udhu billah, yana da jur'a kenan ala Allah, a'udhu billah. Amma ya yarda saƙon ne, to tunda ya yarda musulmi ne shi, ba za ka haramta mishi gara basar shan azumin ba. Zunubin shi na nan an rubuta, kuma gara basar ya sha azumi ba za ka hana mai ba. Wannan fahimtar mun fi ɗaukar ta tafi ma'ana mai kyau. Amma in suka ce wanda zai je tafiya ta sabo kada ya azumin, saddu zari'a ne don toshe ƙofar faɗawa cikin ayyuka na sabo. To wannan kamar da nace da ku zuwa ƙarshen ita wannan aya, abinda muke nema a wurin shine Allah ya ambaci kalmar Ramadan a wuri ɗaya ne a Ƙur'ani, ita ce wannan aya. Ramadan, Sha'aban, sunan. Har mutane saboda ƙaunar mu da wannan wata, akwai ‘ya'ya da ake samun suna mai Ramadan. Ko babu? Sace Ramadan.